Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau mun kama muku babban baƙonmu wanda ba baƙon fuska bane ba, an yi da su jiya, an yi da su yau, kuma ana ci gaba da yi da su. Yana ɗaya daga cikin manyan jarumai da muke ji da su a masana'antar Kannywood. Za mu je mu dawo, za mu gabatar muku kowaye muke da shi a wannan mako. To jama'a, a yau ma kafin mu fara zan yi magana ne akan yaɗa labarai waɗanda ba daidai ba, ko kuma waɗansu mutanen da idan sun ga wuta ya kunnu a wani wuri sai su fito daga wasu wuraren da ba a ma taɓa sanin su ba, sai su zo su ba da su yi jawabai ko kuma su kafa kyamara ɗinsu su yi maganganu da babu tushe ake cewa. Sannan kuma sai ka ga mutum ya yi creating labari ya zo kawai yana badawa, ko kuma kawai ya ji labari a wani wuri ya zo ya kafa kyamara ɗin shi yana ƙarya akan abin da ba shi da tabbas a kai. Ina yawan faɗa, mutane mu daina sauraro irin waɗannan mutanen. Duk da dai irin wayannan videos ɗin su suka fi samun views, su suka fi samun repost, su suka fi samun comment a ciki. Mu sani duk abin da muka yi a nan kamar kana shuka abu ne, dole sai ka girbe shi. So Allah ya sa mu dace. A yanzu za mu gabatar muku da babban baƙonmu na yau wanda aka fi sani da Nura Usain, sannan kuma akan ce mishi Ya Sayyadi. Barka da zuwa.
Barkanki dai.
Mun gode sosai da ka karɓi gayyatar mu.
Ni ma na gode da gayyata.
Mutane da dama suna so su sani ina Nura Usain ya shiga.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nura Hussein yana nan, sai dai kamar yadda rayuwa wani lokacin kamar hawa bene ce. Idan ka bar step na ɗaya, na biyu, na uku, ka tafi wajen na 10, za ka ga an daina ganin ka.
Gaskiya ne.
To wannan shine abin da ya faru. Abubuwa akwai nauyin iyali, so dole a diversifying, a dinga businesses da wasu abubuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai da gaske.
Tarihi ya nuna cewa kai malamin Islamiyya ne. Sai kwatsam aka tsince ka a harkar fina-finan Hausa.
Gaskiya ne.
Menene ya faru?
To, wannan labari ne dogo. Wato abin da ya faru a taƙaice, kamar da kika faɗa, idan mutum ya gama karatun secondary school yakan jira sakamako. To a wannan lokacin na samu lokaci nakan koyar da iyayenmu mata da asuba, da magriba zuwa isha nakan koyar da yara ƙanana, bayan sallar isha kuma ina koyar da dattijai waɗanda suka ɗan manyanta, wasu sun yi ritaya suna zaune. So a wannan lokacin na zo zan kora yara makaranta ba su fita ba. Sai na shiga ɗakin wata gwaggonmu, sai na ga ana kallon wani fim. To maimakon da na kora yara in biyo su, sai na tsaya kallon fim. To wani scene da na gani sai attracting ɗina, sai na ji kai, wannan abin yana bani sha'awa, wataƙila akwai irin gudunmuwar da zan bayar. Kuma kin san kowa da ƙaddararsa. So daga wannan lokacin sai na dinga samun lokaci ina zuwa Fage Social Welfare. A lokacin a nan su Jan Zaki, su Tauraruwa suke, sai na shiga ƙungiya na fara rehearsal, kuma cikin yardar Allah daga nan na samu ƙabuli, na samu fim ɗin Zarge. Sarauniya Film Production suka gayyace ni. Wannan a taƙaice shine abin da ya faru.
To masha Allah. Kana cikin harkar fim sai kwatsam sai ka tsunduma ka koma siyasa. An ce a wannan lokacin har ka tsaya takara ka ci primaries ɗinka. Wace takara ka tsaya? Sannan kuma me yasa baka ci gaba ba?
To, shi ma dai kusan a taƙaice ina yin fim, na san masu yin fim muna kallon abubuwa da dama na matsalolin rayuwar jama'a, saboda muna tsakiyar mu'amala da mutane ta kowane janibi, mutane na sama da tsakiya da ƙasa. To a wannan lokacin, lokacin mai girma gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, shine gwamna. Sai na ga irin salon siyasarsa, domin ni shine mentor ɗina a siyasa. Duba ga yadda na ga akwai abubuwan da suke burge ni da suka kama da addini a siyasarsa. To a wannan lokacin sai na ce bari ni ma na jarraba sa'a ta, sai na fito takarar kamsila a mazaɓata ta Yakasai. To alhamdulillahi, na yi takara lokacin mu wajen 11 muka fito takara. Kuma ni na fito kusan daga ƙarshe. Cikin yardar Allah, Allah ya bani sa'a na ci primary da ƙuri'a ƙwaya ɗaya. So bayan na ci primary da ƙuri'a ƙwaya ɗaya, don wasu ba su samu ba, wasu sun samu, akwai dai matsaloli haka da yawa.
To alhamdulillah, sai wani daga cikin, sai aka dinga samun abubuwa irin na 'yan siyasa, ko in ce gira irin ta waɗansu mutane. So 'yan siyasa tsakaninsu wasu suka haɗe, wasu kuma suka dawo gefe na. Daga ƙarshe dai aka nemi cewa da Allah malam ya ce in janye da consent ɗinsa. Minista na gidaje na yanzu, ƙaramin minista na gidaje, Tijjani Abdullahi Muhammad Gwarzo, former deputy governor, shi ya ce da Allah ya kira ni ya ce min yana neman in yi haƙuri in janye. Dalilin bai gaya min ba, na ce masa to ba komai.
Amma wa'yansu mutane suna gani kamar dalilin ka na zama ɗan fim shine ya janye maka wannan matsala a wannan lokacin.
Eh, gaskiya zai iya yiwuwa hakan, amma bayan haka shi dai da na tambaye shi just of recent yake gaya min, ya ce kawai dai wani ga wani babban mutum ne i nemi da ya janye. A lokacin an samu wani scandal a industry, kuma alhamdulillah da yake shi Allah kullum in kana tare da gaskiya yana tare da kai. Sai aka ba lokacin NNPP ce, ba NNPP ba, menene, lokacin ANPP ce. So wannan jam'iyyar ita ce take da gwamnati, kuma Yakasai sun ba wa Malam Shekarau ƙuri'a mai yawa. God so kind, da aka karɓi takara ta sai kuma aka ƙi zaɓar jam'iyyar, sai aka kada jam'iyyar kuma aka zaɓi PDP. Har wasu ke cewa na yi anti-party, na ce to wanda bai da kowa zai yi anti-party? So ban yi anti-party ba, Allah ne da ya yi hukunci. Kuma kamar yadda kika faɗa, akwai tasiri na wani lokacin idan mutum kana da ra'ayin da ba irin nasa ba, sai ga lallai lallai sai ya yi sallah da goshinka, kuma kin ga anan ake samun matsala. Wannan shine gaskiya abin da ya faru.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ya Nura, a yanzu kana da sha'awa za ka iya ka sake tsayawa takara?
To gaskiya yanzu ba ni da sha'awar takara, duba ga yadda siyasa ta lalace. A da ina ganin hanya mafi sauƙi da za a iya gyara al'amura shine ta hanyar siyasa. Amma na yi losing hope ta wannan ɓangaren. Duba ga yadda aka yi gwamnatin Janar Muhammadu Buhari aka wuce aka shiga wannan, mutane kullum talakawa suna suffer. To wani irin gudunmawa za ka bayar a system ɗin da ba yadda za a yi kusan 99.9 ya lalace?
Haka ne.
Babu.
To Allah ya kyauta.
Amin.
To yaya, ka yi magana akan cewa gwamnatin ka cire hope a kanta. Kana daga cikin mutanen da suke tunanin cewa gwamnatin da ta wuce ba ta yi yadda ya kamata ko ba ta yi abin da ya kamata ba, bayan kana ɗaya daga cikin mutane misali da suka ƙarfafa wa jama'a suka ce ku zaɓi wannan gwamnati.
To ba ni kaɗai ba, ko ke mai tambaya ko shi wanda ya gwamnatin ya san yadda aka zata bai yi ba. Kuma alhamdulillah duk wanda i gwamnatin da wanda i zaɓa da wanda ya ce a zaɓa da shi ɗin, muna da kyakkyawan zaton mu za a samu fiye da abin da muka samu.
Na gane.
Wannan shine dalilin da yasa ni nake ganin tun muna yara ake cewa wane zai iya, wane zai iya, wane zai iya, kuma kowa ya yi the hope na tunanin eh ɗin zai iya. To amma ala ayyi halin mu 'yan Najeriya ne, kuma shugabannin nan daga cikinmu suke. In ka jefa blame wajen shugabanni, sai ka jefo blame kuma wajen waɗanda ake shugabanta. Wannan shine tunani na gaskiya.
To mun gode sosai. Mu koma Kannywood.
Ni ma na gode. Na'am.
Kowane zamani yana zuwa da nashi matsaloli, musamman akan harkar fina-finai ko akan Kannywood gaba ɗayanta.
Na'am.
A lokacin ku, me wasu irin matsaloli kuka fuskanta?
Wato ita Kannywood duniya ce. Ita kuma duniya ba yadda za a yi a yi ta babu matsala. Shi yasa Ƙabila ya kashe Habila. Shi yasa Asiya ta zama matar Fir'auna, shi kuma Fir'auna. Shi yasa mata Annabi Lut tana wuta, shi yana aljanna. Shi yasa Annabi Nuhu yana aljanna, shi annabi, ɗansa Kan'ana yana wuta. Ba yadda za a yi ka tara duniya ka ce to in haka ne mai amfanin da Allah ya yi wuta, me yasa ya aljanna? Ai saboda ya ware ashabul yamini, ya ware ashabul shimali. So Kannywood bata taɓa zama wani lokaci da ba matsala ba. Kannywood bata taɓa zama wani lokaci da ba nasara ba. A haka kuma za ta dawwama ma dama duniya tana nan, Kannywood na nan, za a dawwama da nasara da matsala har kowa ya kama gabansa.
Haka. Kai baka ganin cewa akwai wata mafita?
A'a, to me mafita? Kamar misali, Kai ne ka dasa bishiya a karkace, a karkace za ta fito. Zan ba da misali da ke mai bayani. Mun yi tafiya da ke, mun je Morocco, mun yi tafiya kusan sau biyu zuwa uku. A iya tafiyar da na yi da ke, ban ga wani abu da zan ce tir da mu'amala da ke a Kannywood ba. Zan yadda ki shiga gidana, zan yadda ki mu'amala da iyalina, zan yadda ki mu'amala da 'ya'yana, zan iya kawo miki 'ya'yana hutu. Na yadda da tarbiyyarki, na yadda an baki tarbiyya ko ma me. So kenan mutumin kirki ba da za ka zo Kannywood wai ka ce ka zo ka karɓi tarbiyya, kamar jami'a ce. Ana ba da tarbiyya ne daga gida. Abin da ka zo kake a Kannywood shine ɗabi'unka da ka ɗauko daga gida. So ba yadda za a yi a ce mafita, mu kowa shi ke sama wa kansa mafita. Misali, in aka ce ai mutanen banza, to ai mutumin banza shi ya san mutanen banza, mutumin kirki shi ya san mutanen kirki. Idan ka ce fasikai, fasikanci yana yiwuwa in ka ga ana, ni ban ga ana ba, zan san ana fasikanci?
Tabbas.
So wannan shine, amma tunanin ka ce mutane duk nagari ne, zunubi, ƙarya ka faɗa. Ka ce duk na banza ne, ƙarya ka faɗa. In ka ce majority, a wannan zamani ne da idan ka ga ko a wannan social media ɗin da muke yi, zaka ga kashi 190 kusan yanzu gulmaci. To Annabi ya ce kuma algibatu ashaddu min zina. Yi da mutum ma ya fi zina. In zina kake kallo duk girmanta, duk da Allah ya ce wala taqrabu zina. Saboda haka ni na ganin mafita, ka ji tsoron Allah, ka san Allah zai tsaye da kai maka hisabi, kuma ba zai tambayi Nura aikin Hadiza ba, ba zai tambayi Hadiza aikin Nura ba. Wanda ya iya Allansa sai ya je ya wanke.
Ƙwarai kuwa. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ya Nura, ka taɓa nadamar ka shigowanka harkar fim?
Ban taɓa yi ba gaskiya.
Ka taɓa hana kanka bacci saboda harkar fim?
Ban taɓa hana ba. Me zai sa in hana?
Mutane da dama suna yi maka kallo cewa kamar kana da wulaƙanta mutane ko ta fuska ko idan mutane suka zo kusa da kai. Me za ka iya cewa?
To ni halitta ta fuskar shanu ce Allah ya halicce ni da ita. Zaka ga kamar ban da sakin fuska, amma ni ba zan iya cewa ni mai mu'amala ba ne, mutum wai an ce baya yaban kansa. Amma wanda nake da mu'amala da shi, da shi nake mu'amala. Wanda ba ni da mu'amala da shi kuma bana shiga hulɗarsa. Amma in ka zo ka hasabce ni lamarin ka, zan zo. Insha Allah. Kuma idan ina da uzuri zan gaya maka.
Haka.
Amma yawanci mutane, kamar da kika faɗa, sukan ga kamar ina da ɗaura fuska, ba ni da mudarati. Gaskiya ba haka ba ne. In mu'amala ta haɗa ni da kowa, ina da sauƙin kai fiye da zato. Kawai abu ɗaya ne ba na ɗauka, ba na son raini, ba na son wulaƙanci. Wannan dalili yasa ba ko ina nake zuwa ba.
Yanzu ka koma gefe. Kana wasu harkokinka.
Na'am.
Kana hangowa abin da yake faruwa a Kannywood.
Na'am.
Duk da dai ka ɗan fara bani amsa, amma ina so in ji ina kake tunani aka samu kuskure waɗannan matsalolin suke ta bayyana.
To, kusakuran suna da yawa. Abin da na ce suna da yawa, ita Kannywood wato wani guri ne da yake buƙatar a daɗa ilimi. Wani guri ne da yake buƙatar manyan mutane, hususan malamai, su shigo su dinga ba da karatu da tunatarwa da wa'azantarwa. Ina yawan ba da misalin nan, duk yadda ka kai da Kannywood da yaƙarta, ba za ta mutu ba. Duk iya ƙarfinka da jajircewarka, ba za ta mutu ba. Saboda me? Connectivity ne tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa. Ɗan adam dole ya fitar. In kai kaki dole ka tofar, in ka ji fitsari dole ka yi. So in kai gumi dole jikinka in ya ji gumi ya saki. To dole ƙwaƙwalwar nan idan ta taru, abubuwa suka taru, dole ta fitar da abin. In ba ta fitar ba kuma, ƙwaƙwalwa ba ta zauna lafiya ba. So let's say ka yi blocking Kannywood, ya za ka yi da TikTok? Baka isa ba. Wani in ya maka wani abin a TikTok, ko na waƙa ko na acting, sai ka ga 'yan Kannywood ma ba su iya komai ba. In kai wani tijara ce, in ka ga wani a TikTok sai ka ce 'yan Kannywood ma ba 'yan tijara ba ne. Idan wata fitsara kake ganin 'yan Kannywood sun kai kololuwa, sun zama PhD holders, in ka je ka ga wani yana fitsara sai ka san wannan ma ba fitsara yake ba. To shigo bai shigo Kannywood ba, ya za ka yi da shi?
Amma ai kamar ana haɗa su gaba ɗaya a ce 'yan Kannywood. Menene bambanci tsakanin 'yan Kannywood ɗin da 'yan TikTok? Saboda yawanci akan ga waɗanda suke TikTok ana ganin su da 'yan fim.
Shi wanda yake TikTok kamar wani club ne na masu ko wa'azantarwa ko faɗakarwa ko sada zumunci ko tattauna wata muƙala da take ta yau da gobe. Kaga waɗannan ba fim ba ne.
To jama'a, za mu je mu dawo. Barkanmu da dawowa jama'a. An ce lokacin gwamnatin APC, wato Ganduje, kai ne kaɗai kake iya juya shugaban tace fina-finai na Kannywood, wato Afakalla.
Ba gaskiya ba ne. Gaskiya ba gaskiya ba ne. Lokacin da Allah ya kawo wannan gwamnati, Allah ya kawo shugabanci ya ba wa Ismaila na Abba Afakalla, na yi masa bai'a, kuma koki aka ba zan bi ki. Dalili, an taɓa yi a baya, Allah ya ɗau shugabanci ya ba wa Abubakar Rabo, ya yi abin da ya ga dama, shine tafalilin rushewar industry, ba kuma rusa ta yi ba. Wato in matsala ce ka ce bari ka yi tattalinta a iya gurin nan, sai ka watsa ta, sai ta watsu ko ina. A lokacin ana ganin ana tsoron gwamnati, ya cire tsoron. Ana ganin girman ta, ya cire girman. Ana iya ganin girman doka, yasa aka daina sakamakon matsawa, sakamakon wasu abubuwan shi kansa ya san ba daidai ba ne. To sai Allah ya ka na cikin mu, sai Allah ya bashi. To kamata ya matsalar mu tana nan, mu zauna da shi, mu tattauna, mu ja ƙofa, mu rufe, mu ga ya zaya a gyara. Tunda abin da ya zo da shi in daidai ne da masu ganin ba daidai ba ne, ai dai daga ciki ya fita. Dole ya kamata a haɗe. To ni ba wai na juya shi ba, wallahi tallahi ban taɓa sa shi yayi ba, ko ban taɓa hana shi yayi ba, ya bari ba. Na san ya ce a yi doka, na je na yanki fom, na bi doka. Abin da zan iya taimaka masa shine in bi doka don in ba da gudunmuwa a bi shi. To wannan ita ce. Kuma ko Abba yanzu da yake kai, ina bin sa game da doka kuma zaman lafiya. Duk wanda Allah ya ba shugabanci, ko ɗanka ne, ka bi shi.
To mun gode sosai. Yaya, wani shawara zaka ba shugabanninmu na Kannywood a yanzu?
To shawara da zan ba su, nauyi ne a kansu. Su tabbatar da cewa suna sensitizing, suna ƙara gyarawa, suna ƙara screening jarumai maza da mata. Kuma sannan su ji tsoron Allah wajen tantancewa. Ya kasance wannan guarantors ɗin da ake samu, mace in babu miji, babu kai wakili wanda zai ɗaura mata aure, babu uba, babu wa, babu, su tabbatar sai an samu wani guarantor da sa hannunsa, sannan za a iya yadda ta shiga ta harkar fim. Kuma mu'amala tsakanin maza da mata ana yi a high institution, ana yi a universities, ana yi a harkar siyasa, ana yi a harkar koma me, harkar hawa a daidaita sahu ma. Kowa imaninsa jakarsa ce tana zuciyarsa. Ka ji tsoron Allah a dukkan mu'amalarka. Tsakanin mace da namiji akwai mu'amala, amma ku ji tsoron Allah a wannan mu'amalar. Ai Allah subhanahu wata'ala ya gama komai da ya ce ba za ka furta wata kalma ba face Raƙibu da Atidu suna jinka. Kuma rauninka yasa Allah ya ce to idan ka yi abin da kake so, to ga istighfari, ka je ka istighfari. Amma ba burgewa ba ne ka saba wa Allah dan an baka istighfari. Amma duk tsoronka da Allah sai ka saba masa in one way or the other. Saboda haka ka ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, saboda kamar wasa kake a gefen rijiya gaba dubu. Mu'amala tsakanin maza da mata. Kuma babu wani mutum, matuƙar ba ma'asumi ba ne, zai ci alwashi ya ce ni na fi ƙarfin wata ta yaudare ni, ƙarya yake. Ko wata ta ce na fi ƙarfin wani yaudare ni, ƙarya yake. Saboda haka kamata ya yi mu kalli abin, su shugabanni su san akwai nauyi gagarumi a kansu, kuma su jajirce wajen sauke wannan nauyin da yake kansu.
To mun gode sosai yaya, mun gode amsa gayyata. A Kannywood kana da aminai.
Na'am.
Za ka iya bani sunayen aminai ka guda biyu?
To ni na da aminai, ko amini na ne, ba ni da wanda yanzu Nazifi Asnanic amini na ne. Ali Jita amini na.
Amma yaya, za ka zaɓar mana mutum biyu ne daga cikin aminan naka.
To ni ban, wallahi kowa amini na ne. Ni yanzu in kika ce min in nuna miki wani amini wanda ya san me nake ciki, ni ban da amini fa duk duniya. In kin tambaya amini ya zan gaya miki matata ce.
To jama'a, mun zo ƙarshen wannan episode inda yaya ya ce best friend ɗin shi matar shi ce.
To Malama Hadiza, ni ma na da tambayoyi guda biyu a kanki.
To.
Na farko, Na ga kin yi nasarori. Me sirrin yin nasararki?
Ah, daga Allah farko. Duk wani abin da na samu ko na rasa, ina gani daga Allah ne. Allah ne yake badawa, shi yake hanawa. Sannan kuma iyayena suna mun addu'a. Sannan kuma ana bani shawarwari. Wani lokaci akwai mutane da idan na yi wani abu da ba daidai ba, za su kira ni su bani shawara, sai in ɗauka. Wasu lokuta idan shawaran da aka bani daidai ne da abin da ya kamata in yi, sai in bi. I think
Haka ne. To alhamdulillah. Sannan na biyu, yaushe za ki yi aure? Ki yi haƙuri, abin da ya sa nan matsa da wannan tambayar, kamar mutum ne yake neman abu guda 10 sai ya samu takwas. To ɗayan shi ya rage masa kawai a ce a tashi daga wasan. To me ya rage miki? Me yasa, yaushe ne auren?
Eh to yaya ko
Kadda ki maganar lokaci.
Eh, ba zan yi maganar lokaci ba, amma dai zan yi still dai dole in kawo lokaci. Ko yanzu in auren ya taso zan yi. A shirye nake.
Ba manema ne? Na san akwai. To wani lokaci duk abin da ake nema an samu. Saboda ni dai a tunanina da shawarwari na, ki ƙara matso da lokacin. Ko tsakaninki da Allah ne, ki ce Allah ka matso min da lokacin.
Insha Allah. Insha Allah.
To wannan ita ce tambaya ta.
Na gode sosai.
Ni ma na gode.
Mun gode, kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Kada ku manta ku danna ƙararrawa, like, comment, share. Sannan ban da satan content, ina tura strike. Salamu alaikum. To, yaya, mun gode da zuwa.
To ni ma na gode.
Amma akwai ɗan sa hannun da za ka yi mana a nan saboda a tabbatar da cewa ka biyo ta nan.
To a nan?
Ko ina.
To.
Yawwa. To mun gode, sannan akwai selfie.
Madalla. Kuma dai.
Eh. To mun gode sosai, yaya.
Madalla, ni ma na gode.
Mun gode sosai.
Ma salama.
Yawwa, mun gode.
Madalla.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da ya sayyadi yanzu. Kada ku manta ku ci gaba da subscribing, ku yi like, ku yi comment. Kada ku manta kuma ku rubuta mana sunan wanda kuke so ku gani a nan. Ina tura strike. Salamu alaikum.